Ita kuma uwar gidan baya bata. Ya ce malam, suna da 'ya'ya sun kai guda biyar tsakaninsu, amma kuma ko da omo ya tashi saya mata, sai mata na ₦50 kamar yadda zai sayar wa amaryar na ₦50. Sannan kuma idan dare sai je ɗauko babban tabarma ya tafi tafsiri nan wurin.
To ai sai ki gode wa Allah da Allah ya baki miji mai tsoron Allah da yake ɗauko babban tabarma ya taho tafsiri, ba tasha yake tafiya ba. Yana daga cikin matsaloli da maza ka iya gamuwa da shi a cikin gidajensu, Allah yakan jarabe su da kasa rashin iya yin adalci a tsakanin matansu. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, ya yi bayani na wajibcin yin adalci tsakanin iyali. Dole ne kowace a yi mata abin da ta cancance shi a yi mata, a kyautata mata kamar yadda aka kyautata wa kowa. Kuma duk mutumin da ya auri mace sama da guda ɗaya ya kasa yin adalci a tsakaninsu, zai tashi ran tashi alkiyama wa shiqu ma'il, ɓangaren jikinsa gaba ɗaya a shanye kamar skeleton zai tashi. Idan ka ga irin waɗannan a kiyama, to irin mutanen da suka yi aure ne ba sa yin adalci. To wani lokacin idan ana baka tarihin azaba da marar adalci zai iya gamuwa da shi, to sai ka ga gwanda mutum ya haƙura da mata ɗaya ta gana mai azaba, shi fi masa sauƙi akan ya auri mata biyu ko uku. Akwai haɗari ƙwarai da gaske. Maza, ku yi ƙoƙari ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakanin matanku. Kuma duk mutumin da yake da mata mai 'ya'ya da wacce ba ta da 'ya'ya, to dole ne ya bambanta tsakaninsu a wajen cefanansu da hidimdiminsu na gida. Idan ka kawo wa mai mata, ka kawo wa mai 'ya'ya biyu omon ₦200 ita da 'ya'yanta, to mai 'ya'ya biyar to dole ka sai mata omon ₦500 misali, saboda ta fifici waccan da 'ya'ya. Amma kuskuren da mazajen suke yi, sai mutum ya ce ai shi adalci zai yi, wance ya bata 200, wannan ma ya bata 200. To ka bata 200, ka bata 200, wannan tana da 'ya'ya biyu, wannan tana da 'ya'ya bakwai, ina 200 za ta je? Ba inda za ta je. To kaga ka cutar da ita, ka kuma zalunce ta. Ko kuma abin da za ka yi, ka ba su 200, amma kuma ka take responsibilities na 'ya'yanka. Akwai mai gidan da zai ce sabulin 'ya'yansa, omon 'ya'yansa, komi na 'ya'yansa yana kansa, ba ruwan mata. Da haka idan ya zo zai ba wa mata kowa nasa nata, amma 'ya'yanki su shi zai ba su kuɗin sabulunsu. Idan ya zo cefane, to akwai cefanen ledar 'ya'yansa ne wannan. In yana da 'ya'ya bakwai, da na uwar gida da na amarya, sai ya ce to shikenan, ga sabulun ku nan, ku je ku raba, sai a raba musu, shikenan. To abin da ya kamata a yi kenan. Gaskiya wannan mijin mai wannan ɗabi'ar, ina kyautata masa zaton cewa bai sani ba ne. Baiwa Allah, ka sai mata omanta da zai ishe ta da ita da 'ya'yanta. Haka ita kuma wacce ba ta da 'ya ko ba ta da ɗiya, ka ba ta iya nata. Haka sabulun wanka fa suke yi, sai mutum ya ɗauko sinkin sabulu Gift ɗin nan na ₦350 ko 400, sai ya ba wa mace mai ɗa ɗaya. Haka kuma wacce uwar gida da take da 'ya'ya biyar, sai ya bata wannan sabulun. Wai shi ya yi adalci? Ka yi zalunci ne, tunda baka sai wa 'ya'yanka nasu ka san ba. Ku sani zalunci ɗin nan haramun ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai kama mutum. Kuma wannan zaluncin, rashin adalci yana kashe aure. Yawwa, mutanenmu kuma abin da zai baka mamaki, abin da bai kai ya kawo ba sai su zalunci akai. Yanzu omo, me ne yin zalunci akan omo ko lemo na zaki na sha? Sai ya je sai lemo ya kai wacce, waccan bai zai kai mata ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Akwai yanda ake yi, ko dai idan ka zo da abu gidanka, kowace mace ka bata nata iya rabanta. Akwai abin da mutum zai saya ya ce da 'ya'ya, akwai abin da zai saya ya ce a'a, nasa ne da mata kawai, 'ya'ya su yi haƙuri. Ana yin haka dan shi ma yaro kada sa ido ya ce duk abin da aka ci sai ya ci. A'a, akwai harkar da bata shafe ka ba gaskiya. To ai gaskiya ne malam. Yawa, kar wani yaro ya je tuhumci ubansa ya ga an karya kasussukan kaji da daddare, ya zo ya ce wai wai ba a bashi ba. A wataƙila ba a siyo da kai ba. Dole ne in na siyo naman kaza sai na siya da kai? Wani Allah ne faɗa ko annabi ya faɗa? Ihsani ne, kyautatawa ne. Amma matata zan bata. To wataƙila naman kazan da ya siyo daga shi ne sai matansa guda biyu.
Ya gatsa su guda uku, ya miƙa wancan, ya miƙa wancan. In kin ga dama za ki ba 'ya'yanki fa nema, in ba za ki ba su ba za ki bari sai sun yi bacci ki cinye, ki karya kashin ki ɓoye, kin kyauta, ba laifi yayi ba. Akwai kuma abin da zai saya ya ce da 'ya'ya, to kaga sai ba da kasan 'ya'ya. Wani mutum ya je ya sayo kifi, kifi fa, duba kifi, kifi na 200, wai yana da amarya bazawara ce, shekaru wajen barkate ya auro ta. Ita waccar uwar gidan sun fi shekara 40 da shi da ita, amma wai akan kifi sai ya zalunci. Tunda amarya ce mai son kifi ce, sai ya fita sai ya je ya sayo kifi sai ya taho da shi. A ce uwar gida ta gane, tsohuwa tukub da ita. Wata ran ta yi kwalliyarta ta zauna, ranar girkinta ne, mai gida bai dawo ba. Ya dawo, ashe ya kullo kifinsa na 200 a cikin babbar rigarsa. Yana ganin ta a tsakar gida, aikin banza, me kike baki shiga ɗaki ba har yanzu? Sai ku zo ku zauna sauro yana ta cizon ku, ba za ki shiga ciki ba, tashi ki shiga ciki. Ta ce a sai ka ƙara so tukunna, kamar ta sani. Yana faɗan nan, ita kuma amarya tana ɗan cikin ɗakinta, to ta ƙofar ɗakin zai wuce. Ya zo ƙofar ɗakin yana ta faɗa, aikin banza, dan Allah in za ki shiga ciki ki shiga. Sai ya ɗan saka babbar rigarsa, sai ya wulla wa amaryar a kifin 200. Sai ta ce eh na gani kifi ka jefa mata. Ru da gudu ta je za ta ɗauke kifi. Uwar gida tana wawan kifi, amarya ma tana wawan kifi. Ina tabbatar maka akan wannan kifin sai da aure ya mutu. Akan wannan kifin, ka duba dan Allah. Wani kuma biredi ne zai siyo, wacce yake so din sai ya sai mata biredi da daddare sai ya jefa mata, ita kuma wacce sai ya je hauta da faɗa, su kwana yana mata faɗa saboda azzalimi ne shi. Wani kuma da ya zo ashe ya yi dabara ya gaya wa matar, duk wannan simfi ne na zaluncin maza. Da ya sayo biredinsa na irin 250, 300, a da 100 ake sai da shi 150. Sai ya ce mata in na shigo in na ga alamar kuna tare da ita zan rataye biredin a jikin sakatar ƙofar gida, zan bar ƙofar gida, zan ce wance je ki rufe ƙofar gida. Ka ji dan Allah, ka ji wani irin karatu wala. Da ya shigo ya ji alamar suna nan sai ya koma kamar zai rufe ƙofar gida, ashe bai rufe ba, sai ya rataye biredi a ina? A jikin ƙofa. To kuma daman ita uwar gida yaranta sun gaya mata fa baba fa yana fa dawowa da biredi fa, sai mu ga biredi yana reto a sauran ƙofar gida. Wata rana ya dawo ta ce sai ta gwada. Ka san mata malam, Allah ya su da bala'in sa ido. Duk inda wato ko kyamara CCTV bata kai mace sa ido akan mutum ba Allah. Kuma wallahi malam matan mu sun san mu daka da waje, suna da kwafa da bin diddigi da leƙe na asiri. To shi yasa kai musu adalci ka zauna lafiya da su kuran. Ya aka yi mai gida ya dawo, kuna lafiya ba ku shiga ba ne? To madalla, to yayi kyau alhamdulillah, ni dai na shiga. Sai ya ce wance da yake rufe ƙofa. Ashe ya kulla. Sai ita wacce sai ta ce a'a bari ni zan je na rufe. Ai sai aka tafi a guje. Amarya za ta rufe ƙofa, uwar gida ma za ta rufe ƙofa. Uwar gida tana zuwa ta tura ƙofa ta ɗauko biredinta, ta ce rabanta ne Allah ne ya bata. Aikin banza, mutum ya zo yana aikin da ba a sa shi ba, kaza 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 kaza, wai bai sa ta ba, ta je ta rufe ƙofa, ashe ta ɗauko wannan biredi. Yanzu irin wannan za ku rinka rayuwa da iyalanku da rashin gaskiya. Ko mutum ya je ya siyo nama wa wata matarsa sai su cinye, sai ce ki maza maza ki ɓoye kar ki bari ta gani. A'a, za ka iya yin tsari ɗaya. Idan kana gidan wance sai ka sai nama ku ci ku more da kai da ita, shikenan an gama. Ita ma waccan ranar da ka je girkinta kana da kuɗi, ita ma sai ka siya. Ba sharaɗi ba ne duk ranar da kake ɗakin wance in ka siyo nama to sai ka kai wance. Za ka iya rabawa. Yau ina ɗakin ki na siya na ci nama na karye ƙashi na more ko? Ke ma wata ran zan rama miki. Ke ma ki sani wata ran za ki ji ni ina fasa kashi a ɗakin waccan kamar yadda na fasa kashi yau a ɗakin ki. Shikenan ka yi adalci ka huta. To irin waɗannan abubuwan in ba a kula da su ba sai mutum ya zo wallahi da sallaka da azuminka da ɗan ƙiyamun lailin ka ya zo kuma zaluncin matan ne ya je kai ka wuta. Allah ka kare mu. Na malam.
To. Mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum malam, da fata an sha ruwa lafiya. Ya ce malam, me hukuncin sadakan 3 da sadakan 7 da kuma sadakan 40 wanda ake wa mutum bayan ya mutu?
Kunna sabon da ya ji kayi jiya da na yau ya yanke shi
Allahu akbar, ya yi kyau insha Allah. Me kace, sadakan 10 da 40 ko?
Sadakan 7 da 3.
Daga cikin al'adar Bahaushe, abin da yake yi idan an yi mutuwa, ana sadakan 7, sadakan 40, sadakan 3, sadakan 7, sadakan 40. Na'am, ita sadaka asalinta abu ne mai kyau, kuma manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi yana cewa kullu rajulin, kowane mutum a ranar tashin kiyama zai kasance fi zilli sadaqatihi, ƙarƙashin inuwar sadakarsa. Ana tsananin zafin rana, zaka shiga ƙarƙashin inuwar, yawan sadakanka yawan inuwarka a ranar tashin kiyama. Tayyib, wannan babinsa daban. Amma idan mutum ya mutu, ba a samu nassi ko shari'a ko wani umarni da ya zo cewa in mutum ya mutu a masa sadakan 3, a masa sadakan 7, a masa sadakan 40 ba, har ma da ci shekara ana yi. Wannan al'ada ce ta Hausa Fulani ko kuma ta wasu ƙabilu, kuma ya saba sunna, saboda an ɗauke shi a matsayin addini. Kada mutum ya bari ya mutu a yi mai sadakan 3 ko sadakan 7 ko sadakan 40 ko ta shekara ko fidda'u. Abinda ake nufi da fidda'u shine wai a fanso mutum daga fida ne, kalmar Larabci ne, a fanso mutum daga wuta. Abinda ake nufi wai a fanso mamacin nan daga wuta. To abin tambaya anan, ku ya aka yi kuka san ɗan uwanku yana cikin wuta za ku fanso shi? Duk wanda aka masa fiddahu, to kenan ‘yan uwansa da danginsa sun tabbatar ɗan wuta ne, bari su yi mai sadaka su fitar da shi daga wuta. To shine illar bid'a, abin da babu nasi a kai. Amma mun tashi da iyaye da kakanni shekaru aru aru ana yin wannan sadakan 3, sadakan 7, sadakan kaza. To ku matasa yanzu ku ne za ku yi ƙoƙari ku rage shi. Iyaye dattawa wasu ba su fahimci abun ba, haka aka gina su, haka malaman su na wancan lokacin suka gina su, da haka sun ɗauka addini ne, sai a yi mutu sharhi a hankali su gane. Kamar zaman makoki ne ai, ya gagara baruwa. Kun ga zaman makoki ɗin nan akwai tausayi, akwai jin ƙai, akwai waye, amma babu ce addini. Ba inda aka ce in an yi mutuwa a zauna a shimfiɗa tabarmai, a ƙi zuwa kasuwa, a ƙi zuwa gona, a ƙi zuwa aiki, ana zaman makoki. Wannan ba addini ba ne, al'ada ne. So idan da mutum ɗan uwansa zai mutu ko babansa zai mutu, ya ƙi ya shimfiɗa taburma ko ɗaya, ko matarsa ta mutu ya ƙi ya shimfiɗa taburma ko ɗaya, bai saba wa Allah ba, kuma a yi haƙuri da shi, kuma daidai yi. Shi yasa wani da aka yi masa mutuwa, da aka je makabarta aka dawo, sai ce jama'a Allah muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, na yafe muku, kowa ya tafi sana'arsa. Mai rai dai shi yake raye, mara rai kuma ya mutu. Zaman ku anan bai zai dawo da ran ba, damuwa kuma ina ciki, zaman ku anan bai zai cire min damuwa ba. Wanda ya zo min ta'aziyya ina cikin gida, sai in fito in amsa ta'aziyyarsa, sai in koma. Amma a zo a hana makota zuwa aiki. Yanzu idan mai gidanka ko makocinka babansa ya rasu ko kuma matarsa ta rasu, gurin aikin ku kuma ana rubuta attendance, za a iya baka query ma in baka je ba. Idan ka tafi ya zage ka ya ce ai an yi mutuwa baka zauna ba. Idan kuma ka zo ka zauna ka gamu da matsala. To wannan zaman shi kansa ba shi da asali a shari'a. To amma in ka lura mun kasa denawa. Wani lokacin in mutum yana so ya daina, akwai yayunka ba za su yadda ba, akwai babanka ba zai yadda ba, akwai yayyan babanka ba zai su yadda ba, akwai kakanninka ba za su yadda ba. Dole sai a zo a zauna. Kuma mu yi wa kanmu adalci, mafi rinjayen zaman makokin nan ya zama zaman gulma ne, kurin surutu ake ta yi. Wallahi wani wurin idan ka zo wucewa ka ga zaman makoki ne, billahi azimu karta ne kawai ba sa yi. Surutu, hayaniya da chatin da wata da waya da menene da maganganu da hira. Kai tun a makabartar mutane fa ba sa iya jurewa, sai sun yi ta labari. Ga cinye abincin mamaci gidan mamaci. Yanzu duk wanda aka yi masa mutuwa, billahi azimu shinkafar da zai tanada kurin, shinkafar da zai tanada kurin wajen ciyar da masu zama makokin nan ta ishe tashin hankali. Kuma asali a shari'a cewa aka yi idan an yi wa mutum mutuwa to a daho abinci makota a kawo masa. Amma mu yanzu makotan ne suke zuwa su zo su daɗa karya ka. Amma a shari'a cewa aka yi a dafo abinci, ya ce isna'u lil ali ja'farin ta'aman fa innahum atahum ma yushghiluhum. Ku yi wa iyalan gidan Ja'far abinci, abinda zai shagaltar da su ya zo musu.
So ake makota a ta dafa abinci ana kawowa gidan da aka yi mutuwa, amma mutum sai ya zo wanke rigarsa, sai ya zo ya zauna, sai ya bari sai 12 da kwata ta yi, ya san 12:30 za a fito da girki, sai ya zo ya ce wai ya zo zaman makoki. A zo a baje abinci a cinye, sannan ya kama hanya ya tafiyarsa. Gobe ma haka, jibi ma haka. Kuma ba wanda ya kawo musu buhun shinkafa, ba wanda ya kawo musu katan ɗin taliya, ba wanda ya kawo musu kaza, ba wanda ya kawo musu kaza. In na masu kuɗi ne kuma har biki ake da alfahari yanzu akan mutuwa. Gaskiya mutuwar masu kuɗi, mutuwa ta gidan masu hali, yanda ka san biki haka aka mai da ita. A yi ta fakin da manya-manyan motoci, a ɗauko manya-manyan canopies masu tsada, a ciro ta kafet kafet na gidan manya-manyan alhazai da tafka-tafkan kujeru na zaman ministoci da 'yan kewa da ruwa na mai sanyi ana ta saukewa. Wallahi ya ɗauka biki ake yi. Ya zauna ya ga ana ta raba kaji fa, an yi odar abinci a hotel saboda gidan masu maiko ne. Kaji da ruwa mai kyau da lemo mai kyau, irin robar mai ake exotic ɗin nan guda ake bayarwa, katuwar ba karama ba, rusheshiyar nan, ka sha ka rage ka dan tafi da shi. Bawan Allah ya tsaya. To Allah ya saka da alkhairi. Shi wannan bawan Allah matsana, wannan bawan Allah yaro ne dan nan garin ne. Yanayi na rayuwa, da asalinsa musulmi ne. Abubuwa da suka je suka dawo, ya aka yi, ya aka yi, yarda ya bar musuluncin saboda wasu dalilai da ya gamu da su na rayuwa. Rayuwa takan sa mutum ya je ya shiga wani yanayi, Allah kiyaye. Yanzu dan uwa ke gaya mun cewa wannan wa'azin da ake yi, da muka fara yi a nan, Allah ya taimake shi yana zuwa yana saurara a matsayinsa na wanda ba musulmi ba. Kuma alhamdulillah, dama in mun zo bayanin wa'azin mukan je a ranmu akwai wanda ba musulmi ba suna sauraron mu, shi yasa muke ba su hakkin su, mu musu bayanin wasu gaɓoɓi da ya kamata su gane. A cikin bayanan da ake yi da faɗakar wanda ake yi da lahira da ake magana da kiyama da ake magana, sai ga cewa ya yi kuskure, ba daidai ba, yana so ya zo ya sake tuba ya koma addinin musulunci. Allahu akbar. Da haka yanzu ya jira lokacin da aka zo wannan karatu. Yanzu dan uwa Malam Murshid ya taho da shi da kansa, ya ce yana so zai karɓi kalma ta shahada, shi ma ya ci gaba da azumi, ya dawo musulmi dan uwa yanda ainihin wato aka saba da shi a da. Akar makalla, wannan bayanin haka yake? Akwai Hausa?
Babu, haka ne, wannan magana haka yake.
To, ko za ka ce musu, za ka iya musu wata magana? Kana da abin da za ka ce? Bismillah, matso ka yi magana don su ji.
Eh, ba za a rasa ba.
To bismillah, matso, matso. Matsowa za ka yi, ka matso sosai. Yawa.
Magana da zan yi, ni musulmi ne. To abokanana kuma suna zuwa har wurin mahaifiyana. Babana yana karɓan kuɗin mutane, ana shiga cikin gidanmu ana lalata da mahaifiyana. Shine ni kuma sai na ce to na fita cikin addinin musulunci. Yanzu kuma da na ji malam wa'azin da ya yi jiya, shine na zo ni in jaddada na dawo cikin addinin musulunci sosai, amma da na fita bisa ga wani abokina Kirista, sai ba wai ya ja ni ba ne, ni ne na je saboda na ga matsin da abokana suke mini. Malam, ko ka gane?
Ban gane ba. Ka maimaita, ka maimaita bayanin, ban gane ba. Ka sake maimaita. Me ka ce?
Mahaifina ne yake karɓar kuɗin mutane, ana zuwa ana lalata da mahaifiyana.
Subhanallah. Na'am.
Shi ne kuma sai na yi da na wani abu.
Shi mahaifin naka asalinsa musulmi ne?
Musulmi ne, Bafulatani ne ma.
Subhanallah. Na'am. Da ka sai ka ridda.
Eh, sai na yi.
Shekarar ka nawa?
Saboda na musu jawabi, na musu wa'azi, sun ƙi su bari, sun ƙi su bar abin da suke.
Zafin wannan abun da bacin rai ya sa ka bar musulunci.
Eh, wannan haka ne malam.
Ka daɗe ne kana kafircin?
Ban jima ba.
Baka jima ba. To yanzu kuma shine kai sha'awar ka sake dawo musulunci.
Eh.
To Allah Ubangiji ya yaye maka wannan damuwa.
Amin.
Allah kuma ya taƙaita maka.
Amin.
To ka zauna. Jama'a, kun ji abin da dan uwa ya faɗa ko? To in da ku tunawa, daman muna faɗa, muna yin bayani.
Ko a karatunmu na jiya ko shekaran jiya mun faɗa cewa mutum yakan iya daina wani abun don kare mutuncin 'ya'yansa da iyalansa. Har na baku labarin mahaifin da yake neman matar ɗansa, haka aka yi? Kuma da yadda ɗan ransa ya ɓaci ya ce na tafi ba ni ba kai. Yanzu shi wannan musulmi ne asalinsa kamar yadda ya bayani. Kuma kun ga wannan maganar bai kamata ya zo nan gurin mutane dubun dubata a duniya ya yi wa babansa ƙarya ba. Amma ya faɗi ciwon da ya sa ya bar musuluncin, ɓacin rai ya sa iridda, saboda abin da aka masa a gida wanda ba daidai ba. A karɓi kuɗi a shigo a yi lalata da mahaifiyarsa. Yayi yayi a daina, an ƙi a daina, sai ya ce to ya ma bar musuluncin a iya nasa tunanin, wanda kuskure ne haka kai, kuma muna fatan Allah ya karɓi tubanka yanzu da kai. So ina baka shawara kamar haka. Na farko dai, ka ci gaba da yi wa babanka wa'azi da nasiha, kuma ka ci gaba da haƙuri da shi. Ita ma mahaifiyar taka da take yadda a yi tsiyar da ita, ita ma tana buƙatar kai mata nasiha kuma kai haƙuri da ita. Yanzu ka yi alƙawarin kai ne za ka gyara gidan. Kuma wannan abin da kai zuciya ka fita ka bar musulunci saboda abin da iyayenka suka yi maka bai kamata ba, zuciyar ba ta yi maka kyau ba, shaidan ya zuga ka ya halakar da kai. Da ka nemi shawarar malamai tun da kai musulmi ne a daɗin, sai su baka shawara ga abin da ya kamata ka yi. So ina fatan kada irin wannan ta daɗa maimaituwa. Yanzu za mu baka kalma ka dawo musulmi, to amma kuma kada ka je ka tarar da wannan abun yana ci gaba da faruwa, kuma ka sake yin zuciya ka sake barin musulunci. Kada ka yadda da wannan. Allah ya hana, kada Allah ya maimaita maka. Duk abin da za a yi, kar ka yi sacrifice ka rabu da addinin ka don fushi da wani. Ba a yin haka, ba a rabuwa da musulunci don fushi da wani. Yanzu kaga Allah ne ya taimake ka, ya ɗauko ka ya kawo ka wajen karatun nan a matsayin ka na ba musulmi ba, ka shiga cikin musulmi kamar kai musulmi ne. Kuma Allah ya taimake ka akwai sauran imanin a cikin zuciyarka. Wa'azin da ake yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake ka ka ji, kuma imani ya darsu, yanzu ka dawo ka ce za ka zama musulmi. Muna fatan Allah ya tabbatar da musuluncinka. Ka ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Shikenan ka zama musulmi. Daga yau da kai da masu kabbaran nan duk uwa ɗaya uba ɗaya, ba ku da bambanci, duk sunan ku musulmi. Da kai da malam da ya ja baki a nan gurin duk ɗaya kuke, da ni ma da nake magana duk ɗaya muke, duk sunan mu musulmi. Allah ya ce in mutum ya tuba ya yi imani, mummunan aikinsa Allah yana canja masa ya zama kyakkyawa. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Allah ya yafe maka, Allah ya yi maka afuwa, Allah ya karɓi musuluncinka. Da ɗin ka canja suna ne?
Daɗin ne?
Eh, sunanka da menene?
Sunana da lokacin da nake musulmi kenan?
A yanzu kake Kirista.
Inda nake Kirista?
Eh, wani suna ka sa kanka ko sunanka na da kake kira?
Sunana na da ake kira na.
Me sunanka?
Garba ne.
Garba. So daman yanzu ma dai sunanka Garba. To Garba, ina malam Garba? To masha Allah, ga wani kaga babban malami ne sunansa Garba, ka gan shi nan? Duk wani Garba ina masa murna a yau insha Allah ta'ala. Allah ya sa a dace sunanka Garba kenan, sunanka Abubakar. Zaka ci gaba da maintaining insha Allah ta'ala. In Allah kai mu gobe da safe, Malam Rashid, in mun tashi karatun mata sai a kawo shi ya zo a baka littafi, a baka Qur'ani da zaka rinka karantawa, kuma ka zo a baka shawarwari da yadda zaka yi insha Allah ta'ala. Muna fatan jama'a Allah ya taimaki wannan bawan Allah da musuluncin sa, mu ma Allah ya tsare mana imanin mu. Allahumma izil islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.